Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na 19. Momi kulawa take ba wa Zara sosai. Hakan ya sa Zara lokaci ɗaya ta ji Momi ta shiga ranta, kuma ba ta kallon ta a matsayin kishiya, a ummanta take kallon ta. Alhaji Sa'idu ko ya cire ransa a kan Zara, don shi ma a yanzu tuni ya ajiye ta a matsayin 'yarsa kamar Khairat. Sallama aka ba su, maimakon Zara ta ga an wuce da ita gidanta, ai sai ta ga an wuce da ita wata anguwa mai kyau, wato White Palace gidan su Musayyid. Fa'iza na kwance tana kallo ta ji motarsu da Dadi. Da gudu ta fito, sai dai wacce ta gani ne ya sa ta fara shan kunu. Tana sosa kai sannan ta koma ciki. Ɗaki daban aka ba wa Zara. Momi ta ce ta je ta yi wanka ga maganinta nan ta sha. Cikin kulawa Momi ke mata komai, yayin da Zara ta rasa gane me hakan yake nufi. Toilet ta shiga ta yi wanka ta yi brush, ta ɗaura towel ta fito ɗakin. Ta zauna a kan gado ta yi tagumi. Momi ce ta shigo kai tsaye, Zara ta yi saurin tashi za ta koma toilet. Momi ta yi murmushi ta ce kunya ko? Ya ki nan. Ai ni ummanki ce, daga yau kar ki sake kallo na a matsayin kishiyarki kin ji Zara? Ga wannan ki sanya ki fito za mu ci abinci. Zara to kawai ta ce tana ɗarara jikinta. Momi ko murmushi take har ta fice. Musayyid kwance a ɗaki sanye da ƙananan kaya. Ya yi kyau da shi amma da ka gan shi za ka san ya yi cuta, saboda ramar da ya yi. Dadi ne ya shiga ɗakin hannunsa riƙe da na Khairat. Da gudu ta haye bisa kan bed ɗin tana hawa bayan Musayyid. Dariyar ƙarfin hali ya fara yi mata, yana mata cakulkuli. Dadi shi ma dariyar yake ya ce sake shi kin san bai da lafiya fa my daughter. Dadi ne shi da Momi zaune a ɗaki suna tattaunawa. Nan Dadi ke shaida mata cewa ya saki Zara saki uku. Ba ta ji komai ba don ta san abin da ya fi haka zai iya yi don farin cikin Musayyid. Kallon ta yayi ya ce amma kar ki faɗa mata, zan faɗa mata da kaina, a gidan nan nake so ta yi iddarta, kuma a nan nake so a ɗaura mata aure. Momi kallonsa ta yi kawai da mamaki. A ranta ta ce zuciyarka daban take, amma kana ganin mutane ba za su kalle mu da wani abu ba. Tsaye ya miƙe ya ce kar ki dakata kowa, idan za ki dakata mutane to wallahi ba za ki tsinana komai ba. Daga haka ya fita Momi na kallon sa tana girgiza kai. A dining an haɗu don cin abinci. Musayyid ko na ɗaki kuka kawai yake. Ya ji kiran waya. Momi ta ce ya zo ya ci abinci. Ya ce to. A nan ya samu Momi da Dadi har da Fa'iza. Tana ganin su ta hau murmushi. Shi ko fuska ɗinsa ya tamke ya nemi gurin zama. Ta ce sannu yayana, yaya jikin? Murya a ciki ya ce da sauƙi. Dadi da Momi suka haɗa ido suna murmushi. Khairat aka tura ta kirawo Zara. A tare suka fito. Sanye take da doguwar riga fara tas da ita mai ratsin light green. Fuskar ta kawai ba ta yi makeup ba, amma ta yi kyau sosai sai shining take. Sai da suka yo kwana ta fara jin ƙamshin turaren Musayyid. Nan take ta nemi ta rikice. A haka ta taho. Ai ko Musayyid na zaune sai juya spoon kawai yake. Suka ido huɗu da Zara. Da ido ta kafe shi da shi tana kallo. Shi ma haka. Ya haɗiyi wani yawu mai ɗaci. Kujerar da yake kai har rawa take. Su Dadi na lura da shi. Fa'iza ta taɓa baki tana kallon Zara. Zara da sauri ta juya za ta koma ɗaki. Karab kuwa a kan idon Momi ta ce ina za ki? Zo ki zauna mana 'yata. Fa'iza tsaki ta yi cikin ranta ta ce kai ka ji wani zance wai 'yata. Ko dai kishiyarta. Musayyid kansa na ƙasa sai juya cokali yake ya kasa cin komi. Ƙafarta na rawa ta soma tahowa, hannunta cikin na Khairat. Da sauri Khairat ta zauna kujerar da ke kusa da Dadi. Nan ya rage ba wata kujera, sai wacce za ta zauna kusa da ta Musayyid. Tsaye take ƙiƙam kamar wacce aka dasa. Dadi ya ce zauna mana ga guri. Da ƙyar ta zauna Fa'iza sai harara take zuba mata. Ita ko Zara ba ta san ma tana yi ba. Nan ta kasa sakewa don sosai ƙamshin turaren Musayyid ke sa zuciyarta na ƙara bugawa da ƙarfi. Momi ta ce, ko zan baki a baki ne, ta faɗa cikin tsokana. Dariya Dadi yayi ya ce na ga alama. Cokali ta ɗauka ta fara juya shi cikin kwaf ɗin tea. Musayyid na kallon yadda zarazaran kyawawan hannayenta ke juyawa. Ga farar fatar nan gwanin sha'awa.
Tsam ya miƙe ya tsaya ya ce ya ƙoshi. Ba tare da ya jira mai za su ce ba ya hanyar ɓangarensa. Wata ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye tana kallon kowa ta gefen ido. Sai da ya tashi sannan ta samu damar gaida su. Da kulawa suka amsa kowa ya miƙe aka bar ta da Fa'iza. Tunda kowa ya miƙe ya bar gun, Fa'iza ke kallon Zara.
Tana kallon yadda yarinyar take da kyau, kuma komai nata a natse take yin sa. Shirunta ta katse musu Fa'iza ta ce, "Wai ni kam a wane gari kike ne?" Zara ta kalle ta da fara'a ta ce mata, "A Kano." Fa'iza ta taɓa baki, Zara na kallon ta bata ce komai ba. Fa'iza ta ce, "Kano wace unguwa?" Zara ta ce, "Jambulo." Fa'iza ta ce gami da kau da kai gefe ta ce, "Waye mahaifinki?" Zara da mamaki ta kalle ta ta ce, "Ban gane ba." Fa'iza ta ce, "Eh, ina nufin waye shi a duniyar nan da muke ciki. Idan baki gane ba, kin ga ke yanzu kina auren mataimakin shugaban ƙasa. Shi kuma shi ɗin mai kuɗin gaske ne. Ni kuma mahaifina ministan tsaro ne. Shi ne nake so na ji ke kuma waye mahaifinki?" Sosai Zara ta ji haushin maganar. Ba ta ce mata komai ba ta ci gaba da shan tea abinta. Abin da ya bai wa Fa'iza haushi kenan. Ta yi dariya ta rainin wayo ta ce, "Kenan ke 'yar gidan Malam Shehu ce in na gane. Haba, no wonder kina yarinyar ki da ke kike liƙe wa tsoho. Maimakon ki auri yaro ku ci love ɗinku. Amma saboda an ga naira da dala aka liƙe wa Abban Khairat. Wallahi an ji kunya." Zara zuwa yanzu hawaye take. Da gudu ta bar gun ta nufi ɗaki, Fa'iza ko dariya take har da dukan tebul. Ta ce, "Oh, yau na ga iskancin banza. Allah ya sa Maliya ce ke don kuka." Maganar Fa'iza haka ne. Da yaro ta aura da tuni suna nan suna shan soyayyarsu, amma hakan bai samu ba. Amma me yasa za ta ci wa mahaifinta mutunci? Ina ruwanta da shi? Kuka ta sanya tana kwance kan gado. Kwance take su suka jawo da suka rufe idonsu suka yi son rai. Amma sai ta nuna mata ita ma 'yar zamani ce. A yanzu haƙuri shi ne ya dace da ita. Don har abada ba za ta taɓa kasancewa da Musayyid ba. Ta ya ma hakan za ta faru? Babansa take aure fa. Tashi ta yi ta shiga wanka. Musayyid kwance a ɗaki ya rasa me ke damunsa. Kullum son Zara shiga ransa yake yi. Sai da ya fara tunaninta zai shiga karanto addu'ar sanyaya zuciya. Ita take rage masa zafin zuciyarsa idan ya ji ta fara alamun ciwo. Zaune suke dukkaninsu a babban falo, amma ban da Zara. Musayyid ya yi gyaran murya ya ce, "Dama ina so ne zan koma Cairo, sai na ci gaba da kulawa da kamfaninmu da ke can." Alhaji Sa'idu da ya ɗago shi, don haka ya gyara zama ya ce,
"Idan ka tafi, nan kuma aikinka na nan wa zai kula maka da su?" Da sauri ya ce, "Daddy, dama ka san abokina Umar ya gama karatu. Jiya muka yi waya da shi ya ce min kwanansa 2 da dawowa. Ba shi da lafiya ne shi ya sa bai zo wajena ba. Ni ma kuma duk ba daɗi nake ji ba shi ya sa ban je ba. Sai a ba shi kujerata ni zan kula da can." Fa'iza kamar ta zunduma ihu don ya tafi auren nasu fa. Momi ta ce, "Shi kenan yanzu ba ka jin komai a jikinka ko?" "Eh, ba na ji Momi." Daddy ya ce wa Fa'iza ta tashi ta shiga ciki za su yi magana. Jiki ba ƙwari ta bar gun tana Allah ya sa a kan maganar aurensu za a yi. Alhaji Sa'idu ya dubi Musayyid ya ce, "Kalma ɗaya zan gaya maka shi ne ka kwantar da hankalinka. Ka yi aikinka a natse kuma wata 3 rak na baka ka je ka yi ka dawo. Zan maka wani babban surprise ne wanda ba ka yi tsammani ba." Musayyid ji ya kamar ya yi kuka don in dai ba Zara ce za ta zama mallakinsa ba, to shi ba shi da wani babban surprise. Amma a fili sai ya yi murmushi ya ce, "To Daddy, zan je na shirya komai jibi zan wuce." "Ok, Allah ya taimaka my son." "Amin," duk suka ce. Momi na kallon yanayin Musayyid jikinsa duk ba ƙwari. Sai da ya ga Momi ta ce, "Me za ka yi ne Abban Khairat?" Murmushi ya ce, "A bar zancen, ni ma gobe za mu wuce England, za mu yi sati 3." Tsaye Momi ta miƙe ta ce, "To ko don wannan tafiye-tafiye, ai yarinyar mutane ta gaji. A ce kullum miji baya gida." Dariya ya ce, "Na gode, a fakaice dai magana ake gaya mun ko?" Dukkaninsu suka yi dariya. Washegari Daddy zai yi tafiya. Haka ya ba wa Momi kuɗi masu uban yawa ya ce ko Zara za ta buƙata. Momi ma daban ya ba ta, sai Fa'iza wanda nata ba su kai nasu ba. Hakan ya sa ta jin haushi sosai. Ai ita ma a gidan take har za a ba wa wata bare mai yawa ita a ba ta kaɗan. Har airport Musayyid ya raka shi suka yi sallama, wanda shi ma gobe zai bar ƙasar. Tun da ya dawo ya shiga ɗaki ya kulle bai fito ba, sai da ya ce a kawo masa komi. Ba ya ko son duk abin da zai haɗa shi da Zara. Wasa suke ta yi a ɗaki ita da Khairat sai dariya take tana "Anty, Allah ki sauke ni wash na gaji wayyo Allah na." Ta faɗa tana dafa cikinta saboda dariyar da take yi. Zara ta sauke ta ita ma tana dariya. Khairat ta ce, "Kai na fa cewa yaya zan bi shi, bari na je kar ya gudu."
Zara ta ce, "Wane yayan, ina za shi kuma?" Kairat ta ce, "Cairo zai tafi kuma zan bi shi. Kullum wayo yake min ya ce za shi da ni amma sai ya gudu." Ta faɗa tana ƙoƙarin saka kambas ɗinta, fari mai kyau mai duwatsu jajaye. "Sai an jima Momin Yaya." Kairat ta zura da gudu ta bar Zara cikin tunani. Kuka ta sanya wanda bata san dalili ba. Tana kifa kanta tana kiran sunan Musayyid cikin murya ƙarama. Sai yamma ta fito ta zauna a falo. Burinta kawai ta ga Musayyid ko da sau ɗaya ne kafin ya tafi. Waya ya shigo yana yi wanda shi da Umar ne suna maganar akan zai koma Cairo. So suna so ne ya koma kamfanin su da aiki. Zai zauna a kujerar Musayyid kafin ya dawo. Sanye yake da ƙananan kaya har yanzu da rama kaɗan a jikinsa. Ita ma haka, kallo ɗaya ya mata ya saurin kau da kai gefe. Da sauri ta taso ta ce, "Musayyid, don Allah tsaya." Kamar wani soja haka ya tsaya amma bai juyo ba. Ya rintsa ido yana jin muryarta kamar sarewa. Muryarta cikin kuka ta ce, "Wai tafiya za ka yi?" Shi ma kukan yake son ya juyo kansa na ƙasa ya ce, "Eh, me ya faru?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba komai." Fa'iza ce ta fito sai kaɗa jiki take yi. Ta gansu cikin wannan yanayin sai ta kama tafa hannu ta ce, "Uhum, ka ga wani salo, kukan me kuke yi? Yau na ga soyayyar matar uba da ɗan miji." Ai Musayyid wani tsalle ya daka ya isa har gunta ya kwashe ta da mari har uku. Sannan ya cilla ta kan kujera ya shiga jibgarta kamar wanda aka sa shi. To gidan dama ba kowa, Momi ba ta nan. Zara ta zo da sauri ta ce, "Don Allah ka ƙyale ta, kar ka kashe musu 'ya, don Allah ka bari." Sai da ya mata lilis ko motsi ba ta yi sannan ya nufi ɓangarensa ya mai da ƙofa ya rufe. Fa'iza ko ganin ya tafi ta shiga rera wani kukan tana zagin Zara. Ita ko ta bar gun tana mamakin mai yasa yarinyar nan ba ta so na, mai yasa take min haka ne ko wani abu na yi mata. Sai dare Momi ta dawo inda ta tadda Zara a room ɗinta. Cikin hanzari Zara ta sauko daga kan gado ta gaida ta. Momi murmushi ta yi ta ce, "Sannu, kina hutawa ne? Mun bar ki ke kaɗai ko?" Zara ta yi murmushi ta ce, "Ina Kairat?" Momi ta ce, "Muna dawowa ta yi toilet wai wanka za ta yi. Haka take kamar agwagwa don wanka." Zara dariya ta yi kaɗan cikin ranta ta ce, "Ai duk ɗaya suke da Musayyid." Momi ta ce, "Yauwa, gobe da safe ki shirya za mu raka mai son airport, daga nan za mu je gidan naki mu ɗebo kayan sawarki." To Zara kawai ta ce yayin da Momi ta ɗauko kuɗin da Dadi ya ba su. Ta ba ta ta ce, "Ga shi in ji Abban Kairat ko za ki sai wani abu." Ido Zara ta buɗe ganin kuɗi fal. Kamar wacce za ta sai gidaje wai amma duk na kashewarta ne. "Mm Momin Kairat, ni ba abin da zan yi da su, ki riƙe." ‘Yar dariya Momi ta irin tasu ta manya ta ce, "Ko dai kunya ta kike ji ne? Haba 'yata, ai mun zama ɗaya. Kin ga ɗauki ki sa cikin durowar nan, zan je ni ma na yi wanka. Zan turo miki mutuniyar taki." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.